Saboda haka annabawa ba sa saƙo alaihi salatu wassalam. Wannan abubuwan da suka faɗa sun yi ne dan mu na duniya mu ji tsoro mu kiyaye Ubangiji subhanahu wataala. Kuma duk wanda suka yi, in ka lura da wato abubuwan da suka lissafa, za ka tarar ba laifi ba ne. Wani abin sun yi shi ne jirwaye da kamar wanka saboda wani abu na lokaci, amma a gaya mana mu mu kiyaye Allah subhanahu wataala shine dalilin wannan. Sannan wannan abin da ya faru a nan ake so a nuna mana martabar Annabi alaihi salam, domin an je gurin Annabi Adamu alaihi salam an faɗi irin mukamansa a gurin Allah, shi kuma ya kafa uzurin ba zai iya ba. An tafi gurin Annabi Nuhu alaihi salam an faɗi mukamansa gurin Allah, ya kafa uzuri ba zai iya ba. An tafi gurin Annabi Ibrahimu alaihi salam an faɗi mukaminsa a gurin Allah, ya ce ba zai iya wannan abun ba. An tafi gurin Annabi Musa alaihi salam an faɗi mukamansa a gurin Allah, ya ce ba zai iya wannan ba. An tafi gurin Annabi Isa alaihi salam an faɗi mukamansa a gurin Allah, ya ce ba zai iya ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kaɗai. To me isa aka yi haka? Da daga tashin alƙiyama Allah ya ba wa Annabi alaihi salam dama ya ceci mutane, to da wani zai ce da an je gurin Adamu ma zai iya, wani zai ce an je gurin Annabi Nuhu ma zai iya, wani zai ce an je gurin Annabi Ibrahim alaihi salam zai iya, wani zai ce an je gurin Annabi Musa alaihi salam zai iya, wani zai ce an je gurin Annabi Isa alaihi salam zai iya. Shi sa Allah ya yi wannan sai da aka zaga su kaf, sannan aka gane shi kaɗai ne wanda Allah ya zaɓa zai iya wannan, ba wani sa ba. Assalamu alaikum.